Sauranmu da masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka. Shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa addinin Musulunci ya dace da kowane zamani kamar yadda ya dace da kowane lokaci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya samu natsuwa a lokacin da yake aikata abin da Allah ya yi umarni ko kuma yake hannuwa game da abin da Allah ya hana. Idan ba manta ba, mun faro bayani game da ƙa'idojin manufofin shari'ar addinin Musulunci waɗanda suke da tasiri a cikin rayuwar al'umma, inda muka yi bayani akan ƙa'idar idza tazahamatil masalihu quddima ahammuha. Yanzu kuma za mu yi bayani akan ƙa'idar irtikabu a khaffi dararaini aula min irtikabi a'zamihima. Irtikabu a khaffi dararaini aula min irtikabi a'zamihima. Abin da ake nufi da ad-dararain shine al-mafsadatain, ma'ana ko dai a samu haramun da haramun su haɗu ko a samu haramun da makaro, su ake kira al-mafsadataini a wannan ilimin. Da haka duk lokacin da aka samu haram biyu sun haɗu, to za a zaɓi guda ɗaya a aikata wacce tafi sauƙin haramci, in ya zama dole ba yadda za a yi sai an taka ɗaya daga ciki. Hakanan idan da za a samu makaruhi da kuma haramun su ma sun ci karo da juna, to a nan ma sai a ɗauki makaruhi ya zama shine za a aikata. Yana daga cikin abubuwan da suke da alaƙa da wannan ƙa'idar shine Khidir, lokacin da ya ga cewa akwai wani sarki wanda duk inda ya ga lafiyayyen jirgi yana ƙwacewa. Don haka Khidir da ya ga wani jirgi lafiyayye na wasu miskinai sai ya ɓantara allo ɗaya, ba don wani abu ba saboda idan jirgin aka gan shi yana da aibi to ba za a ƙwace shi ba. Kaga abin da Khidir ya yi, ya aikata abin da yake ɓanna ne, to amma idan da bai yi wannan ɓannar ba to za a samu wata ɓannar wacce ta zama cewa ta fi ta girma. Don haka wannan ya sa shi Khidir ya yi wancan aikin. Wannan sai yake nuna mana cewa duk lokacin da aka samu ɓanna guda biyu, in ya zama ba yadda za a yi sai an aikata ɗaya, to sai a zaɓi wacce ta fi sauƙin haramci sai a aikata. Wannan ƙa'idar tana da misalai masu ɗimbin yawa, tana da misalai masu ɗimbin yawa waɗanda malamai suka yi bayani a cikin littattafansu waɗanda suke da mahimmanci. Daga cikin misalin wannan ƙa'idar shine idan mace ta mutu kuma ya zama a cikinta akwai ɗan tayi, to ya halatta a tsaga cikin nata a cire ɗan tayin. Duk da cewa tsaga cikinta ɓanna ne, amma kuma a bar yaron a cikin har ya mutu ita kuma ɓanna ce wacce take mafi girma. Don haka wannan sai ya sa ya halatta a tsaga cikin nata domin a fito da abin da yake ciki. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'idar shine mutum ya halatta a gare shi ya zama cewa ya ɓoye musuluncinsa ba don wani abu ba saboda ya kare rayuwar shi. Idan ya zama a gurin da kake ana takurawa musulmai, to babu laifi idan ka ɓoye cewa kai musulmi ne saboda kar ya zama an kashe ka, ka yi asarar ranka. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'ida ta cewa duk lokacin da aka samu ɓanna biyu, idan ya zama babu yadda za a yi dole sai an ɗauki ɗaya daga ciki an aikata, to shine za a ɗauki wacce tafi sauƙin haramci. Shine idan mutum ya samu matattun abubuwa guda biyu, shi kuma yana tsananin jin yunwa, ɗaya kare ne ɗaya kuma akuya ce, to a nan gurin sai ya ɗau akuya ya ci saboda shi kare ko da a raye yake bai halatta ba, ita kuma akuya bayan ta mutu ne ya zama ta haramta. Don haka shi kare ya haramta ta ɓangarori guda biyu, ya haramta ta kasancewar shi asali ba a ci, na biyu kuma ya haramta ta kasancewar shi matacce. Ita kuma akuya kawai ta haramta ne da sababi guda ɗaya, shine na mutuwa. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'idar wacce take mai mahimmancin gaske shine an shar'anta yin ƙisasi da kuma tsayar da haddoji ga jama'a, wanda shi kanshi yin ƙisasin nan da kuma yin haddoji.
Akwai cutarwa ga waɗanda ake yi wa. To amma kuma idan aka bar su, wannan zai jawo a samu cutarwa mafi girma ta inda za a dinga kashe mutane, a dinga yi musu ta'adi. Wannan sai ya sa shi barin haddin ya zama ya fi girman cuta, don haka sai a aikata shi saboda shi ne a khaffu dararan. Masu mu da masu kallon mu, kada a manta muna nan muna yin bayani ne akan ka'idar irtikabu a khaffi ad-dararaini aula min irtikabi a'zamihima. Yana daga cikin abubuwan da muka faɗa a nan gurin shine duk lokacin da ya kasance an samu haram tsantsa, ga kuma abin da aka yi saɓani akan haramcinsa, to za a gabatar da abin da yake an yi saɓani akan haramcinsa in za a yi amfani da shi. In ya zama sun ci karo, sun haɗu da juna duka biyun, kuma babu yadda za a yi, dole sai an aikata ɗaya daga ciki. Ƙa'ida ta gaba daga cikin ƙa'idoji masu matuƙar mahimmanci waɗanda muka yi bayanin su a wannan darasi namu mai albarka ita ce ƙa'idar alwasa'ilu laha ahkamul maqasid. Alwasa'ilu laha ahkamul maqasid, ma'ana duk lokacin da aka samu abu yana kaiwa zuwa wani abu na daban, to zai ɗau hukuncinsa. Idan abun yana kaiwa ne zuwa ga haram, to zai zama shi ma abun haramun ne. Wannan yasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haramta zagin allolin kafirai, wato gumakan da suke bautawa. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa cikin Suratul An'am: wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fayasubbu Allah adwan bighairi ilm. Kada ku zagi iyayen gijin waɗanda suke kiran wanda ba Allah ba, saboda haka su ma sai su je su zagi Allah. Don haka zagin gumaka halal ne, amma tunda ya zama cewa yana kaiwa zuwa ga haram, sai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haramta shi. Hakanan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi umarni da a dinga sa'ayi, a yi tafiya zuwa masallacin Juma'a, ba don wani abu ba illa saboda kasancewar tafiya masallacin Juma'a yana daga cikin abubuwan da in babu su sallar Juma'a ba za ta tabbata ba. Na haka shi yasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi umarni da a tafi masallacin Juma'a, saboda ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajib. Duk abin da wajibi ba zai tabbata ba sai da shi, to shi ma ya zama wajibi. Akwai misalai da yawa waɗanda suke tabbatar da wannan ƙa'idar. Daga cikin misalin wannan ƙa'idar shine duk mutumin da ya wajaba a gare shi ya yi umarni da kyakkyawa ya kuma ya hani da mummuna, to ya wajaba a gare shi ya nemi ilimi wanda ta hanyar wannan ilimin zai iya yin umarni da kyakkyawa ya kuma ya hani da mummuna. Don haka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya cewa yin wa'azi ba zai yiwu ba dole sai idan mutum yana da ilimi, kamar yadda ya zo a ayoyin ƙarshe-ƙarshe na Surat Yusuf: qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Ka ce musu wannan ita ce hanyata, ina yin kira zuwa ga Allah da ni da waɗanda suka bi ni, ina yin kira ne ala basiratin, ma'ana ala ilmin. Don haka duk wanda ya wajaba a gare shi ya yi wa'azi, to ya wajaba a gare shi ya nemi ilimin da wa'azin ba zai tabbata ba sai da shi. Yana daga cikin misalan wannan ka'idar shine idan lokaci ya shiga ga wanda bai da ruwa a kusa, ya wajaba ya tashi ya je ya nemo wannan ruwan wanda zai yi alwala da shi, saboda yin alwala wajibi ne, kuma wa ma la yatimmul wujubu illa bihi fa huwa wajib. Duk abin da ba za a iya tabbatar da wajibi ba sai da shi, to shi ma ya zama wajibi. Yana daga cikin abubuwan da malamai suka faɗa, ya wajaba ga musulmai su je su karanto yararrakan al'ummomin da suke a waje, saboda idan ba haka ba to wannan zai jawo ya zama su dinga cutar musulmai ba tare da sun sani ba. Don haka ya wajaba a je a karanto siyasar su, a kuma karanto yarensu, saboda A samu yadda za a samu kariya daga sharrunsu. Yana daga cikin misalan wannan ka'idar shine ya halatta a yi dabara wacce za ta iya kaiwa wajen a ciri wani haƙƙi na musamman. Kamar yadda Annabi Yusuf ya yi ƙoƙari ta dabara ya zaunar da ɗan uwansa a Misra, saboda in aka tafi da shi hankalinsa zai tashi. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'idan mai albarka shine bai halatta a yi ciniki ba bayan an yi kiran sallar Juma'a na biyu, ba don wani abu ba saboda hakan zai jawo ya zama an tozarta sallar Juma'a. Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta hakan, kamar yadda yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, idan aka yi kiran sallar Juma'a to ku yi ƙoƙari ku tafi wajen wannan kiran kuma ku bar cinikayya. Masu mu da masu kallon mu, muna nan muna yin bayani akan ƙa'idar alwasa'ilu laha ahkamul maqasid da kuma misalanta waɗanda suka zo a cikin shari'ar addinin Musulunci. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'idar shine duk lokacin da mutum ya kashe magajinsa, to ba za a bashi wannan gadon ba. Hakanan idan aka yi wa mutum wasiya da wani abu, ya zama ya kashe wanda ya masa wasiyan kafin ya bashi, shi ma a nan gurin ba za a bashi abin da aka yi wasiyar da shi ba, saboda alwasa'ilu laha ahkamu almaqasid. Saboda haka za a yi masa mu'amala bi naqidi qasdi, za a yi masa mu'amala da abin da ya kasance ya aikata akasinsa. Bai halatta ga mutum ya takura wa matarsa ba har sai ta fanshi kanta. Wannan shi ma yana daga cikin zalunci wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haramta. Duk abin da zai kai zuwa gaba ko kuma adawa ko kuma cin mutuncin musulmi, to addinin Musulunci ya haramta shi. Addinin Musulunci ya hana bin wannan hanyar, saboda Allah Maɗaukakin Sarki yana so musulmai su zama 'yan uwan juna. Allah Maɗaukakin Sarki yana so musulmai su zama masu jin daɗi, masu haɗa hannu da ƙarfe wajen yin abin da ya dace da su. Yana daga cikin abubuwa masu mahimmancin gaske shine duk lokacin da ya zama a cikin wani ƙulli na ciniki ko kuma na ɗaurin aure akwai abin da ya ƙunshi barin wajibi ko kuma aikata haram, to wannan ƙullin zai zama bai halatta ba, zai zama kuma ya haramta, saboda alwasa'ilu laha ahkamul maqasid. Wannan kuma shine ya jawo cewa auren kashe wuta shi ma ya zama haram. Bai halatta wani ya auri wata mace wacce aka saka domin ya halatta ta ga mijinta wanda ya rabu da ita ba. Idan mutum ya yi haka, ya yi dabara wajen halatta haram. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a yadda ya zo a cikin hadisi ya ce Allah ya tsine wanda ya wannan. Mun yi bayani a darasin da ya gabata cewa wannan ka'idar ta alwasa'ilu la ahkamul maqasid tana da togaciya guda ɗaya tal, shine akwai wata matsala guda ɗaya wacce hukuncinta ya bambanta da hukuncin abin da take kaiwa zuwa gare shi. Kaga yanzu idan ka kalli bakance, haramun ne ko kuma makaruhi, amma kuma cika shi wajibi ne, saboda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yabi waɗanda suke cika annazir kuma ya nuna cewa suna da falala wacce take mai girma. Masu mu da masu kallon mu, wannan shine abin da ya sawwaka a cikin ka'idar alwasa'ilu laha ahkamul maqasid. Ka'idar da muke da ita ta gaba ita ce ka'idar la darara wa la dirar. Muna da ka'idar la darara wa la dirar. Wannan ka'ida tana daga cikin ka'idoji waɗanda suke da matuƙar mahimmanci a cikin rayuwar ɗan adam. Saboda haka wannan ka'idar tana nuna cewa ad-dararu manfiyun shar'an, ba duk wata cuta da ka sani a cikin shari'a, to addinin Musulunci ya yi ƙoƙari wajen tunkuɗe ta. Don haka bai halatta ka cutar da ɗan uwanka musulmi ba, bai halatta kuma idan an cuce ka ka yi ramuwar gayya ba. Wannan duk babu shi a cikin addinin Musulunci. Don haka bai halatta ka cutar da wani ta hanyar magana ko kuma ta hanyar zagi ba.
Kamar yadda yana daga cikin manya-manyan abubuwan da suka fi ciwo shine mutum ya cutar da wanda yake da alaƙa da shi, kamar maƙoci ko kuma makusanci ko kuma wani abu makamancin haka. Don haka duk mutumin da yake cutar da musulmi, to Allah Maɗaukakin Sarki zai ramawa wanda ake cuta. Duk mutumin kuma da Allah ya masa ramuwa, to tabbas gaba ɗaya alkhairai za su gudu daga wajen shi. Mun yi bayani cewa wannan ƙa'idar tana da misalai da yawa a cikin addinin Musulunci. Daga cikin misalan wannan ƙa'idar shine bai halatta maƙoci ya yi wani abu wanda zai cutar da maƙocinsa ba, na fitar da kwata ne ko na ajiye shara ko kuma wani abu makamancin haka. Duka waɗannan abubuwan ba su halatta ba, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta su. Yana daga cikin waɗannan abubuwan waɗanda ba su halatta ba shine addinin Musulunci ya hana algus a cinikayya, wanda yin algus a cinikayya yana daga cikin abubuwa waɗanda za su jawo ya zama an cutar da musulmai. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta, kamar yadda yake cewa a cikin hadisi: "Man ghashana falaysa minna", duk wanda ya mana algus ba shi daga cikinmu, Muslim ne ya rawaito. Yana daga cikin abubuwan da suka haramta shine mutum ya cutar da matarsa guda ɗaya ta hanyar karkata zuwa ɗaya da ya fi so. Wannan shi ma addinin Musulunci ya haramta shi, ba don wani abu ba illa saboda tunkuɗa cuta daga mutane. Ba don wani abu ba illa kawai saboda tunkuɗa cuta daga mutane. Yana daga cikin abubuwan da addinin Musulunci ya haramta shine cin naman mutane, cin naman mutane a wajen sarakuna da kuma shugabanni. Wannan haramun ne a ci naman mutane, saboda hakan zai iya sawa a yi musu uquba ko kuma a ƙwace dukiyarsu. An haramtawa masu cutar albaras su dinga yawo a cikin mutane suna cakuɗuwa da su, saboda wannan zai iya jawowa su ɗauki wannan cutar. Yana daga cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta ta hanyar ƙa'idojin shari'a shine shan taba. Shan taba haramun ne a addinin Musulunci, saboda yana daga cikin siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana haramtawa mutane duk abin da zai cutar da su. Shan taba kuma an yi ittifaki cewa yana cutarwa, hatta waɗanda suke sana'anta taba sun tabbatar da cewa yana cutarwa. Don haka haramun ne ya kasance an siyar da taba, haka nan kuma haramun ne a sha taba. Ƙa'idar ƙarshe wacce muka yi bayani a kanta shine la tutraku maslahatun mutahaqqaqa li maslahatin mutawahhama. Duk lokacin da aka samu wata maslaha wacce ake da tabbacin samuwarta, to bai halatta ya kasance an batta an tafi wata maslahar wacce babu tabbacin samuwarta ba. Idan aka samu abin da yake tabbas, to ba za a tafi zuwa abin da zai iya faruwa zai kuma ƙin faruwa ba. Wannan ƙa'idar ita ma tana da misalai da yawa a cikin addinin Musulunci. Daga cikin misalanta shine ya wajaba ga malami idan ya zo koyarwa ya yi ƙoƙari ya tsaya wajen ɗaliban ilimi waɗanda suke da tsananin buƙatar karatu fiye da waɗanda ba su da buƙatar karatu. Yana daga cikin misalin wannan ƙa'idar shine duk mutumin da ya tabbatar da cewa babu tabbacin ya samu damar da zai tashi da daddare ya yi wutiri, to yana iya yin wutiri a farkon dare tun kafin ya kwanta, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci Abu Huraira da aikata haka. Wannan shine abin da ya sauwaka a cikin wannan darasi mai albarka. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana albarka. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dacewa, ya sanya rayuwarmu kamar yadda yake so. Insha Allahu ta'ala za mu haɗu da ku a wasu darasan na gaba. Kafin lokacin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا